Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu kawo muku shiri na musamman inda za mu tattauna a kan wani shiri na hannun jari da hukumar kula da hannun jari ta ƙasa ta dakatar da shi baya da wasu jama'a suka sanya kuɗaɗensu saboda rashin cika ƙa'idoji da gwamnatin Najeriya ta gindaya don gudanar da ire-iren waɗannan kasuwanci. To a yau za mu tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka sanya hannun jarinsu a kan cikin wannan tsari domin mu ji irin abubuwan da suka taso da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da suke bujurowa a cikin wannan tsari. A wannan zaure muna tare da Malam Abubakar B. Muhammad, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sanya kuɗinsu a wannan tsari. Sai kuma Malam Faisal Sharif, wanda shi ma ina ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan tsari waɗanda kuɗinsu ya maƙale. A to da farko zan so in ji Malam Abubakar B. Muhammad, wane irin ƙorafe-ƙorafe kuke da shi ko menene ƙorafinku game da shi? Amma da farko ma zan so in ji ainihin shimfiɗar shi wannan tsarin, wane tsari ne?
To alhamdulillah, akwai wani kamfani da ake kira Ɗantata Success and Profitable Company, wanda su masu kamfanin suka buɗe shi don a zo a saka hannun jari ka samu riba. Ana yi na shekara da na wata-wata da kuma tsawon wata 6 dai, tsararraka ne dai haka. Sannan kuma Hawa uku.
hawa uku, hawa nawa ne kenan? Da na shekara.
Da na shekara.
Da na wata
shida. Shida da kuma na wata-wata.
To yanzu misali in na sa 10,000, nawa ne za a bani in a wata?
Ai 10,000 kamar sun ɗauke shi a matsayin yayi kaɗan abin da za a saka. Sai dai abin da ya kama daga 50,000 zuwa sama.
To in kamar mutum 50,000 ya sa ko 100,000, in mutum ya sa 100,000 nawa zai samu a wata?
Idan mutum ya sa 100,000 zai samu 25,000 a wata.
Kaso 1 bisa huɗu na dubu ɗari.
Bisa huɗu na dubu A wata 6 zai samu kaso 30 cikin 100 za a dinga tara masa a wata-wata har na tsawon wata 6, sai a haɗa masa A dunƙule sai a bashi.
A wata 6 kuma fa? a dunƙule. Haka kuma na shekara
kuma na shekaran shi ma a dunƙulen za a haɗa masa wannan 30 30 har tsawon shekara guda, sai a haɗa sai a
To da na wata 6 da na shekara bai bambanta ba kenan?
Bai bambanta ba.
Na'am.
Na'am.
To kamar wane ƙorafi kuke da shi akan wannan tsari?
Ƙorafin da muke da shi shine akwai Securities and Exchange Commission wanda ake kira da SEC. Sun rufe wannan kamfani, aka faɗi aka tashi har aka je kotu. Kotu ta yanke hukunci cewa a dawo mana da kuɗaɗenmu. Wanda kotu ta sa hali cewa akwai wanda ake kira Ismaila Zakari. Shi ya dawo mana da kuɗaɗenmu 100%.
Shi yana cikin masu kamfanin na
Shi hukumar Securities and Exchange Commission, SEC kenan, su suka ɗauko shi suka ba shi aikin cewa ya tantance waɗanda suke da kuɗi a cikin wannan kamfani ya dawo musu da kuɗaɗensu. To kotu sai ta haɓaka cewa eh, ya yi wannan aiki. To da kotu ta bashi wannan aiki har zuwa yau tsawon wata 7 da ɗauriya kenan. Bai ce komai ba, bai biya kowa ba, bai kuma nuna ya damu ba. Sai dai ma halin za mu iya cewa halin ko in kula. Dai daga baya-bayan nan ɗan cikin kwanannakin nan da bai wuce sati zuwa sati 2 ba, da muka yi ta koke-koke a gidajen rediyo da wajen ku 'yan jarida da sauransu, sai ya yi sauri ya bugo takarda, ya buga wa shi lauyan mu waya. Yake gaya masa cewa insha Allahu nan ba da daɗewa ba zai kammala shirye-shiryensa ya kai wa kotu report.
So ba raban zai rahoto shi ci aka ya raba muku ko kuwa a yi wani aiki na daban?
Zai tantance kowane investor da abin da ya saka, sannan ya mayarwa da kowa kuɗinsa 100%, ba tare da ko sisi ya yi ciwo ba. Na'am, aikin da kotu ta bashi kenan.
Yanzu kuma ba a yi an kan tantancewar kenan?
Ai ya yi tantancewa tun wajen shekara 3 da suka wuce. To amma dai Bai kawo rahoto ba, report ɗin cewa ga shi abin da ya samu, ga abin da bai samu ba. Sannan kuma bai kotu ta yanke hukuncin nan kuma bai ce komai ba har yanzu. Tsawon wata 7 kenan da kotu ta yanke wannan hukunci.
To, na dawo da kai Malam Faisal Sharif, mutane za su ce ya aka yi, watakila ana ganin da haƙoranku 30, duk wanda zai ji zai auna ya ce akwai kasuwancin da za a ce an baka kaso 25 riba a cikin wata ɗaya, ko a ce an baka kashi 30 a cikin wata. Watakila mutane za su ce kamar abin ya wuce tunanin hankali, amma ya aka yi abin ya faru ya kai ga haka?
To, alhamdulillah, wannan tambayar tana da muhimmanci, muna amsa ta da yawa gaskiya, amma dalili ne mai ƙarfi wanda yake akwai tsari na kasuwanci wanda a dokanci da kuma a hankalci bai saba wa hankali ba. Akwai abubuwa da ake kiransu Ponzi scheme da abubuwan da suke na damfara da sauran wasu abubuwa wanda suke kamar irin su Swiss Gold da wasu abubuwa da aka yi a baya. Kasuwanci ne wanda a hankalce ba zai yiwu ba. Amma wannan abubuwa abubuwa ne na zahiri. Abin da nake nufi da abubuwa na zahiri shine kasuwancin da wannan kamfani ya zo ya ɗauko shine yanzu muna da gidajen mai na zahiri guda huɗu a Kano, kamar jikin BUK da wancan hanyar Fanshekara ne da sauransu. Gidajen mai kaga zahiri ne. Abin da suke sai kuma transportation, motoci da suke na dakon abu su dawo su kaza, sai a daidaita sahu da wasu abubuwa. Kaga wani abubuwa ne, ba abu ne wanda za a ce wai wani abu aka je ana siya a ƙasar waje ta intanet ka ce ka sa kuɗin ka damfara ce, kai ma ka san kaza ba. A'a, kasuwanci ne na zahiri kuma ba ƙarya ba ne. Kuma abin da ke ƙara ɗaukan hankalin mutane shine gaskiya mun fi danganta wannan abin gaskiya cikin abu guda biyu. Akwai sakaci na hukuma. Babu yanda za a yi a ce idan abu ba daidai ba ne to sunansa ba daidai ba. Tunda aka riga aka ce wannan kasuwancin in ka karɓi hannun jari sama da na mutum 50 ka karya doka. To mata ba za ta yiwu ta zo ta karɓi hannun jari ana ganin ta usuli ba ta da wajen ta ginanne a zurar take. Ta zo tana kasuwancin kusan shekara ko sama. Tana ta wannan kasuwancin, an ga ta karɓi sama da na mutum 100 ko sama da ɗaruruwa. Tana ta yi ba a ɓoye ba, gidajen jaridu da kuma gidajen rediyoyin nan duk na Kano ko ina ana ba da tallanta, tana ta tallatawa, hukuma suna jin ta sun mata shiru. Da ta bunƙasa ta gina gidan wajenta da za ta koma na dindindin a Goron Dutse, Aminu Kano Way kenan. Da ta koma nan ta gina shi, ran da za ta koma shine wannan abin da zai ƙara nuna mana mu wani abin muke mutane ba ma mu yi amsa musu tambaya ba gaskiya. Sai muga kamar da gayya wani abin gaskiya muke fassara shi. Me yasa? Da ta tashi dawowa ta yi rali, ta jero motoci, aka bata jami'an tsaro da mopol mopol suka biyo ta ko ina tana kiɗa da motocinta. Kaga idan da ba a san da ita ba, to yan ta nuna kanta. Wannan kuma ya nuna wa mutane tabbaci matan nan akan daidai take. Tun daga tana gudanar da kasuwanci shekara da shekaru ba wanda ya mata ce ba daidai kike kai ba. Kuma hukumar nan daman tana nan, Security and Exchange Commission, SEC, suna nan, suna garin kuma suna ganin ta tana yi, ba su dakatar da ita ba. Mutane dole su ce lallai daman ta shirya wa komai daidai take. Tunda ba wanda ya kalubalance ta, ga jami'an tsaro an bata, ga gidajen manta, ga kaza. Wannan shine gaskiya babban abin da ya sa mutane za su laru, za su sa kuɗin su ba su da fargaba. Wannan shine babban abu gaskiya da ya sa kowa ya sa kuɗin shi. Kuma babu wata riba da ta wuce hankali gaskiya da za a ce ai hankali ma ba zai ɗauke shi ba. Ba riba ce wadda hankali ba zai ɗauka ba.
Yanzu abin da ya sa na gaya ma, yanzu misali an ce za a ba mutum kaso 30 na abin da ya saka, a wata 3 ya mai da kuɗinsa.
Ai hadda uwar kuɗinka ake mayan maka, ba wai ana nufin wai za a dawo maka da uwar kuɗinka daga baya. A'a, wannan kuɗin da uwar kuɗinka ne da riba a haɗe. Ana zuwa an sallame ka baka da ko sisi ƙarshen wannan lokacin.
Ok, in dai na wata ɗaya kai da ribarka da kuɗin za a haɗa ma.
Yawwa. An gama shi kenan.
In na wata 6 ne, da ribarka da kuɗinka In na shekara ɗaya ne.
to wata shi kenan. Yawwa, to da uwar kuɗin ne da riba, ba ko iya riba ce wannan abin ake nufi ba.
To yanzu zan so in ji a cikin ɗan ƙungiyar da kuka yi, kamar daga farkon shekara nawa ce tana nan kasuwanci?
Alal aƙalli kafin a ce an dakatar da ita, an dakatar da ita 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2009. Kaga yanzu muna da shekara 4 ba wani abu.
A farkon yin abin?
Farkon
daga farawa da rufewar.
Eh, farawa da rufewa ban san, ba zan iya hakikanta yaushe ta fara kasuwancinta ba.
ban sani ba. A iya ɗan abin nan ɗinku kuna ga akwai waɗanda suka ci gajiyar wannan tsarin?
Da yawa.
An same su da yawa.
Da yawa. Ba a taɓa kuma samun, gaskiya mu za mu shaida haka. Ba a taɓa samun wata matsala yau a ce ga wani ya zo an ce ta kasa biya kuɗi ko an ce ana rigima akan kuɗi ba, gaskiya ba mu ga wannan ba.
Ko ya na wata shidan kuɗinsa ba su fita ba.
Kaga da akwai, za a ce daman ana yi. To gaskiya ba a taɓa yi ba.
Wataƙila wani zai ce ka san shi irin wannan na farko shi ya fi sha. Amma da ko da hukuma bata zo ba, wataƙila da in tafiya ta yi tafiya, tunda mun san cewa kasuwanci kamar wuƙar fawa ce. Wataran riba, wataran faɗuwa. Amma a wannan tsarin babu faɗuwa.
Akwai a jiki. Suna faɗar ƙa'ida ta cewar idan wani abu ya ɗauro, ai akwai sanda aka zo za a ba da kuɗin, amma sai aka ce an rage wani percentage saboda wasu matsaloli da suka samu kamfani.
Kuma an faɗi matsalolin.
Kaga da an faɗi matsaloli kuma kowa ya yarda, saboda mai daman duk musulmi ai dole ya yarda da asara da samu.
Faɗuwa.
Idan baka yarda ma akwai asara ba a ciki, to kasuwancin ai haramtacce ne. Ka ba da kuɗi kawai kai riba ka sani, baka san asara ba. Kamfanin sun taɓa biyan mutane da tsatsen biya saboda mushkila da ta faru, kuma mutane sun gamsu na daman idan matsala ta zo hakan za ta iya faruwa. To wannan kaga babu abin da yake wani ɓoyayye a ciki. In matsala ta zo kaza zai faru, wannan ba abu ne ɓoyayye ba. Babban abin kuma tashin hankalin a ciki shine yanzu da rufe wannan wajen na ce shekara 4 babu wani abu. Wannan bawan Allah da Malam Abubakar ɗazu ya ɗauko aka naɗa shi na cewar ya tantance mutane. An fara tantancewa cikin watan 7 na shekara 2009. Tantancewa da aka yi a Mambayya aka yi. An tantance mutane na wasu kwanuka. To yanzu idan muka lissafa da tantance wannan da ya yi zuwa yanzu, shekara kusan 3 fa muke ciki, 3. Kuma an ce ƙwararre ne wajen ƙididdiga, chartered accountant ne ƙwararre wanda an ce ana ji da shi a Afirka ma. To sai muke mamaki, mutane sai su maka tambayar da hankalinka ma ba zai ɗauka ba. Yanzu da cewa aka yanzu ya ƙirga mutanen Kano za a ba su wasu abin, yaushe za a yi kenan? Wannan fa mutum 5,000 ne zuwa 6,000. Kuma su ma ɗin wanda suka sa hannun jari mutum 6,000 zuwa 5,000.
Wato adadin adadin waɗanda suka sa kuɗin sun kai 5,000.
Kuma su ma ɗin an samu wani gudunmawa daga ita mai kamfani, ta ba shi list na mutane wanda take tunanin sun sa mata kuɗi.
Waɗanda ke da su. Ai ba wanda take, tunda da ya sa jari ne, tana da tunanin waɗanda suke
Yawwa, to ta ba shi cikakken wannan. Mu ma kuma kowanne da zai tantance shi sai da aka ce je ka ciro statement of account ɗinka.
Tunda ta account ake sa kuɗin dama.
Yawwa, saƙon banki da ya nuna ka sa wa wane kuɗi ko kai ma an sama. Kaga wannan abun matsayin ƙwararre a cikin aiki. Ina ganin kamar an gama masa aiki. Tunda duk wannan bayanai an tattara maka su, an gama kawo maka su, an kawo maka su, me zai sa ka kai shekara 3 cikin wannan aiki? Ba abin da zai sa a wannan shekara 3 gaskiya.
A tunanin ku ba abin da zai sa?
Gaskiya babu. Shekara 3.
To ban sani ba, ku kun taɓa tunkararsa da wani hali ake ciki?
Yawwa, wannan abin shi a bayyane yake, shine wannan takardu da muke da su. Tun da shari'a ta riga aka yi hukunci, abin da muka ga ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dole aka shigar da ƙara, aka shiga kotu, Federal High Court. Mai alƙali ya dubi rauni da kuma halin da mutane suke ciki masu wannan hali. Ya tausaya, ya yi abin da ya kamata. Ya ga cewa lallai haƙƙinmu ne, babu wata doka da ta ce in an sami irin wannan kasuwanci an cinye kuɗin masu wannan abin. A dokance babu, ba a yi wannan dokar ba.
In aka dakatar sai a mai musu da kuɗinsu.
In an dakatar to sai a tantance a bawa masu haƙƙi. To tunda an dakatar an samu kuma kuɗin, an samu kuɗin, an samu kadarorin, to a dawo da masu haƙƙi a lokacin da ya kamata. An yi hukunci na kotu a cikin wannan watan nawa ne?
Watan 2.
Watan 2.
Na bana.
Watan 2 na bana. Kaga yanzu muna da wajen wata 7 da yin wannan hukuncin. Hukuncin abin da ya ce shine za a bi wani tsari yanda muka yarjejena da ita mai kamfani, a yarjejeniya ta dawo da kowa kuɗinsa cikakke. Duk wata za a ringa biyan batch. Mun raba wasu kaso kasan mutane. Batch H, batch 9, batch 10, 11, 12. Sai aka ce a ka'ida duk watan Allah wannan da ya tantance mutane duk wata ya sallamu kaso ɗaya. Duk wata ya sallamu da kaso ɗaya. Daga nan har ya zuwa wata 9, ko da za a samu wani tasgaro na wani abu, an ƙara lokaci. To ya kamata alal aƙalli tun da dai aka yi hukunci aka kai ma hukuncin kotu. Lauyoyinmu suka ƙara karɓo court order wadda da an rufe account na company. Yanzu suka karɓo suka kai maka suka ce gashi nan a buɗe wannan abin, umarnin kotu ne. To ya kamata ka je ka aiwatar da wannan abin, ka buɗe wannan account ɗin ka dawo. Idan kuma da wata matsala ko kuma kai aikin ya ma yawa ko ba za ka iya ba, to ya cancanta ka rubuto a rubuce kamar yawa da kotu, ko ka rubuto wa lauyoyin masu wannan Haƙƙi. Ka ce musu aikin nan ya mun yawa, ko ba zan yi ba, a canja wani, ko kuma wannan na samu matsala waje ka to. Amma wannan watannin duk da aka bashi da kai mai court order, lauyoyi sun mai tuni sau uku. An mai tuni 16 ga watan June, an ƙare masa wani tunin cikin March, sai da aka yi masa tuni guda huɗu har da kira, amma bai taɓa dawo da amsa ta wannan saƙon ba.
To Malam Abubakar B Muhammad, wannan dogon bayani da Malam Faisal yi, wataƙila wani mai kallo da saurare sai ya ce a tunda umarni ne na kotu, me zai hana ku koma wa kotun ku ce umarnin nan da aka ba wa bawan Allah nan bai amfani da shi ba? Kun yi yunƙurin waiwayawa wajen kotun?
Eh, muna bi duk abin da muke yi, muna bin tsari na doka. Kamar yadda kotu ta ba da hukunci cewa ya mayarwa da kowa kuɗinsa, haka lauyoyinmu suke rubuta takardu. In sun tashi miƙa masa, sai sun ba kotu kwafi na suna su sanar da kotu cewa gashi nan mun masa tuni. Haka zalika lauyoyinmu sun karɓo court order ta buɗe account, suka miƙa wannan bawan Allah. In ma takarda ce ta buɗe account ya neme ta ya rasa, to ga court order mun karɓo daga kotu. Kaga kotu tana sane. Aka ba shi kwafi na court order ya biya. Har yanzu, kamar yadda Malam Faisal ya faɗa, wata 7 da ɗauriya bai taɓa cewa komai ba.
Malam Faisal, magana nan ta koma kotu, kun yi yunƙurin ku koma ku sanar da kotu cewa wannan aikin ba aiwatar da shi ba?
Eh, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, wannan reminder ɗin duk takarda ɗaya idan aka yi ana maiwa da kotu cewar bai cimma wannan abin ba. Kaga korafi ce. Mun kai mai takarda, misali wa'annan da na faɗa da tuni tunan nan guda uku, za a ce ka girmama fa umarnin kotu, ka tuna hukuncin da kotu ta yi ranar kaza ga watan kaza cewar kai kaza. Saba wannan abin, kai la'akari da halin da masu wannan dukiya suke ciki, ka duba wannan abin. To in aka bashi kwafi, sai a kai wa kotu kwafi. Akwai abubuwa da suka dan faru a wannan tsakanin, kotu ta tafi wani hutu kusan na wata 3. To wannan ma ya bada gudunmawa gaskiya. Kaga ko da an kai ana karɓar takardun, amma kaga babu wani hukunci zartacce, tunda ba abin da za mu ce wa da kotu nan gaskiya an mana adalci, an kyautata wa mutane, saboda mun wahala a baya, amma kotu ta yi mana abin da yake shine mafi adalcin abin da za a mana. Shi yasa to muke bi ba korafi ga kotu na cewar bata kyauta ba, amma muna kai cewar wannan abubuwan da yake shi ya ƙi bin umarnin da kotu ta yi, kuma ita shari'a ita ce gaba da kowa. Ya kamata ya mutunta doka, ya yi abin da ya kamata, ya yi la'akari da halin da mutane suke ciki. Shi aiki ne aka saka shi, kuma biyan ka za a yi a cikin kuɗin da aka saka ka wannan aikin. To ya kamata masu halin, bai kamata a ce an ba su suna tagayyara cikin wani mummunan hali ba. Za a tausaya. Wallahi yanzu muna da list na mutane wanda da yawa sun mutu da tsantsar baƙin ciki da masifa. Wannan abin da muke yanzu shekara 3 da wajen wata 7 muke yin sa. Ni ne mamaki gaskiya garin ga a ce kamar ma girman garin Kano, yadda muke da masu tausayi da manyan mutane da kaza da koke da ake ɗauka kullum. Kullum koken mu yana nan a gidan rediyo a shekara 3 nan.
Wannan gabar dama shi ne nake so in ji, to menene ku yanzu me kuke so a yi?
To wannan dama ina jin daɗin wannan gabar, shine babban koken namu. Babban abu shine mahukunta da duk wasu ƙungiyoyi na masu fafutukar 'yanci da duk wani shugabanni, daga mai girma gwamna, mai girma sarki, a gidan mai girma sarki kafin murabus, mun je kan wannan korafin. An kafa mana kwamiti takanas na ɗan majin Kano. Mun ci gaba da zama ana ta bibiyar abubuwa, kullum muna cikin korafi. Wallahi yanzu akwai mutanen da suka mutu da wannan bakin ci. Akwai wanda suke fan shekara, Hajiya Aisha sunanta, ita marayu ne, ita shine sillar mutuwar ta. Wallahi zuciyarta ce ta buga, zuciyarta ce ta buga. Ƙarshe kuma ana tabbatin bakin cikin wannan abin yana cikin abin da ya kashe ta. Irin wannan yanzu akwai principal ɗin shi Malam Abubakar, paralyze ne da shi. Kuɗinsa ya saka, wanda ya gama aiki ya tattara ya ɗan saka, yana tunanin zai rufa kansa asiri. Za a ga nakasassu, za a ga marayu. Wallahi wasu in suna faɗa ma magana yanzu da za mu kira mutane, wallahi sai ka yi kuka. Saboda kuɗinka ne ba kai tunanin ka za ba, kana ɗan tunanin rufa wa kanka asiri. Za ka ga nakasassu da wasu abu. Abu ne rai ɗan Kano ƙaranci si 5,000. Sauran irin others, wasu sauran wannan kamar Abuja, jihohi da wasu abubuwa za ga tsiraru duk akwai. Sanda aka wannan verification ɗin, ka tausaya wa rayuka. Wallahi wasu a cikin Mambayya suka ringa kwana, ba su da inda za su kwana, saboda an fi sati 2 ana yi, ba a iya tantance mutane, an wahala. Wasu sun mutu, aure ya mutu a Mambayya ba zai kirgu ba.
Garin wannan tantancewar wani ya ce mijinta ba ta yadda ya zo ba, wani ba za da sauransu. Rigingimu ne da yawa. Kiranmu shine a dubi wannan abin da muke faɗa, muna neman agaji, a dubi halin da mutanen Kano masu wannan haƙƙin suke ciki da kokensu. Wallahi muna cikin wani hali saboda muna da kokwanton me haƙiƙanin abin da zai faru ne a cikin wannan abin gaskiya. Wannan shirin mu ba ma dubansa gaskiya, shiru ne na kawai. Mutane suna mana tambaya wadda mu ma ba ma iya amsa musu wani lokacin, saboda in yanzu an ce an yi shiru sai su ce to wai me ake shirin za a ƙulla da wannan abin na kuɗi? To wannan shine babban ƙalubalen mu, ba mu san abin da zai iya faruwa gaskiya kan wannan dukiya ba. Muna son masu sa ido a shiga cikin wannan abin, ko da an karɓi wannan ya kai wa kotu umarni yanda ya ce zai a Oktoba, yanzu a wannan Oktoba ya ce zai kai. To dan Allah mahukunta a sa ido a ga tabbaci an biya masu haƙƙi kuma a lokacin da ya kamata. Mu shine kokenmu ga mahukunta.
To Malam Abubakar, akwai abin da zaka ƙara a kai?
Eh, abin da zan ƙara a kai gaskiya, kamar yadda Malam Faisal ya ƙara ya yi bayani, kukanmu shine yadda ya ce Oktoba ɗin nan, a cikin wannan wata da muke ciki na Oktoba, zai kai wa kotu report na aikin da ya yi, sannan kuma ya zo ya fara biya. Gaskiya mutane suna cikin matsala, ana cikin koke-koke da yawa, kamar yadda ya gaya maka har da malami na wanda ya koyar da ni. Haka zalika akwai matar da ta rasu, ta tashi rasuwa, ga Malam Faisal zai ya shaida cewa matar nan ta ba 'ya'yanta number wayarta, ta ce ko da ta Allah ta kasance ku nemi Malam Abubakar. In kuka nemi Malam Abubakar mun san insha Allahu ba za su haƙura ba har sai ranar da kuɗaɗenmu suka dawo hannunmu. To muna sanar da shi, shi ma ya ji tsoron Allah. Yadda wancan mata ta tafi, shi ma in Allah ya ga dama zai iya ɗauke shi. Ya ji tsoron Allah ya zo ya biya mu kuɗaɗenmu. Shi ne ƙarshen bayani.
To mu ma dai daga ɓangaren mu na 'yan jarida mun tuntuɓi wannan bawan Allah a cikin abin da ya ƙorafin da ya mana, don mun so a ce da shi aka yi shirin, ya ce baya nan zai yi tafiya, ba zai samu zarafin zuwa a ji ta bakinsa ba. Don haka muna fata Allah ya kawo mafita. A madadin hukumar gidan talabijin na ARTV ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa Ibrahim da masu dafa mata, ni Nasiru Yusuf Ibrahim da na gabatar nake cewa a sha kallo da saurare lafiya.